Yo ai ya ishe ka ka gane haka, annabi amma sihiri ya kama shi, ko ba haka bane? Wannan ya ishe ka ka gane dan adam ne kamata kamar ka, amma darajarsa daban, ba za ma a kwatanta ba ma, balantana ma a fara kwatantawa ba misali ma. Ammar sihiri, annabi bai san gaibu ba. Annabi ya je gurin yaƙi, jama'a, aka turo wasu suka harbo kibiya, suka harbe shi har ruba'iyarsa ta ɓalle, haƙorinsa ya ɓalle, jini na zuba a jikin rigar manzan Allah. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? To irin waɗannan bayanan ne in ka ce yana samun annabi, sai a ce ka ji su nan maƙiya manzan Allah. Za ka amsa bayani a gobe kiyama, za mu yi shari'a da kai. Wallahi, wallahi tallahi, duk wanda ya ce masa ba ma son manzan Allah, sai mun yi shari'a da shi, sai mun yi shari'a da shi gaban Allah. Kuna fahimtar maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa ya faɗo daga kan dokin shi, fajuhisha, wato sai ya ji ciwo. A nan gahi nan ya ce fajuhisha, aljashu huwa an yusibahu kalqadashi ko fayasluku minhu jilduhu, wato mutum ya faɗo kan abu sai ya zama fatarsa ta kuje ko jikinsa ya kuje ta yadda ko ya kumbura ko kuma gurin yana raɗaɗi ta yadda ba zai iya zama ko miƙewa ko lankwasa wannan gurin ba. Shine fajuhisha, wato ya ji ciwo dai a taƙaice, fassara da zaka iya ganewa. Shiqquhul ayman, ɓangaren sa na dama ya samu wannan matsala. Fadakhalna alaihi na'uduhu. Sahabi Anas dan Malik ya ce sai muka higa gurin manzon Allah dan mu gaishe shi, cewa ku zo ku labari ya zo mana annabi ya hau kan taguwar shi ta yi tutsu da shi ya faɗo har ya ji ciwo, mu je mu gaishe shi. Wannan yanzu idan ka faɗa sai wani ya ce ka ji su, yanzu annabin ne zaka ce taguwarsa ta yi tutsu da shi ya faɗo? Ka ji gauraka wanda bai san addini ba.